Barkanmu da yammaci a wannan rana mai albarka, kuma a wannan lokaci mai albarka na bayan sallar la'asar, tare da 'yan uwa shugabanninmu kuma jagorori a 'yan majalisa na wannan jiha ta mai albarka, jihar Katsina a Najeriya, don gabatar da nasiha ko retreat akan wato religious issues, abubuwa na addini da suke da alaƙa da mu a matsayinmu na musulmi a matakin farko, sannan a matsayinku na shugabannin al'umma. Zan fara buɗewa da maganar wani babban malami a cikin wani littafi da ake ce da shi Aljawahirul Mudiyya fi Al'adabi as-Sultaniya. Wani littafi ne da aka yi shi ɗungurungum da yake magana akan ladabbai na shugabanci da kuma jagorancin al'umma, wanda duk wanda yake sifantuwa da sifa ta shugabanci a matsayinsa na musulmi, to ya kamata ya yi ƙoƙari ya kwatanta, ba zai iya yi duka ba, amma dai ya kwatanta waɗannan abubuwa da za a lissafo. Babban malamin ya kawo abubuwa kusan guda 17 wanda zan kawo su a gurguje ba tare da na yi dogon sharhi da bayani a kai ba, don saboda mutane su riƙe su kuma su yi ƙoƙarin ɗabbaƙawa. Ya yi magana akan fima yunatu bisultani min al-ahkami al-kulliya, akan abin da yake da alaƙa ko yake makale akan shugaba na daga hukunce-hukunce, general rules and regulations na musulunci da mutum ya kamata ya sifantu da shi a matsayinsa na shugaban al'umma, in dai musulmi ne shi. Akwai abin da ma bai shafi shi musulmin ba wanda dole sai ya kula da su. Abu na farko shine attaqwa, jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani sun yi magana akan jin tsoron Allah, wanda ya fi kamata a sifanta shi da sifa ta takawa da sifa ta tsoron Allah shine wanda yake jagorantar mutane, saboda sammatsi da shaidan yake bin mutum a lokacin da ya ɗora masa nauyin shugabanci. Idan aka samu shugaba ya ji tsoron Allah, to al'umma fa da suke biye da shi su ma za su ji tsoron Allah. Ku kula da mutanenku, idan suna ƙaunar ku, nau'in saka hular kuma koyi suke, sai ga irin saka hular ku suke. Idan akwai wani ɗinki da wani daga cikin ɗan majalisa ko gwamna ko mataimakin gwamna ko shugaban ƙasa ko wani ko sanata yake sawa, to za ga masoyansa hatta irin wannan ɗinkin nasa ake yi, saboda tsabar ƙauna da mutane suke muku. Kuma shi shugaba duk yanda yake malam mutum ne yana cikin a duniya, yana daga cikin mutanen da ake son su shine shugabannin mutane. Duk wanda yake jagorantar mutum ɗaya biyu, to dole akwai wanda suke ƙaunarsa suke son sa. To wanda ake son sa ake ƙaunarsa, to shi kuma ya kamata ai ya so Allah, shi ma ya ƙaunaci Allah. Akwai wanda fa ba dan ka bashi kuɗi yake son ka ba, ba dan ka masa wani ba, a'a kawai alfahari yake cewa kai ne shugabansa, kuma yana ganin ka cancanta, ko baka masa komai ba kai wa al'umma, zai yi ta son ka kuma har a mutu yana son ka yana ƙaunar ka. Kuma ku mutanen da suke son ku da yawan ku ba ku san su ba, har ku mutu ba za ku san su ba. Wanda suke son ku ba iya wanda suke zuwa gurin ku suke son ku ba, akwai wanda suna cikin gida hotonka kawai zai ajiye har duniya ta tashi, ko da ka gama aikin ba zai cire hotonka ba. Akwai wanda a wayarsa hotonka ne baka sani ba, a ɗakinsa hotonka ne baka sani ba, a babur ɗinsa ya sa hotonka, a motarka ya sa hotonka. Shi fa so yake ma wata ran sai ka zama shugaban ƙasa, sai yadda ƙarfinsa ya ƙare. To irin wannan soyayya da ƙauna da Allah ya sanya wa mutane a gare ku, duk da kuna da maƙiya, ba wani kuma shugaba da bai da maƙi, tunda Annabi Muhammadu ma yana da maƙi. Da haka wannan soyayyar da ake muku, to sai ku ji tsoron Allah ko kuma ku so Allah. Shine sifa ta farko. Sannan kuma akwai at-tamassuk bima yuqarribu al-abda ila Allah ta'ala, Riko da abin da zai kusantar da bawa zuwa ga Allah. Duk abin da ka san zai kai ka kusa da zuwa ga Allah, ka yi ƙoƙari ka kamanta shi. Sallah akan lokaci, Allah yana son bawa mai sallah. Yin azumi na farilla da na nafila, Allah yana son bawa mai yin wannan. Yin sadaka da taimakon mutane da kuma agaza musu, Allah yana son wannan. Sannan kyautata al'umma, sakin fuska, wa an talqa akhaka bi wajhin taliq. Annabi ya ce ka game da dan uwanka da sakakkiyar fuska, shi ma dan adam zai soka, mala'iku za su soka, kuma Allah shi ma zai soka. Da haka duk wani abu da bawa zai iya samun kusanci zuwa ga Allah, to shugaba ya kamata ya rinka yi. Keɓance lokaci da daddare kana neman taimako zuwa ga Allah, kana neman agajinsa. Shi Fir'auna shugaba ne, kafirin shugaba ne, amma abu mamaki ana faɗa duk kafircinsa da da'awar shi Allah ne, in dare yayi kuma sai ya koma ya je ya kafa goshinsa a cikin toka a ƙasa da daddare a cikin ɗakinsa, ya ce ya Allah, ni na san ƙarya nake yi, amma neman mulki da neman matsayi yasa nake faɗa, ka taimake ni akan abin da nake faɗa. Ka duba Fir'auna yana zuwa ya nemi Allah. To yaya ni da kai mutum Allah ya bashi wata dama wanda miliyoyin mutane suna son wannan dama da Allah ya baka, ya waro ka ba dan ƙarfinka ba, ba dan kafi kowa ƙarfi ba, ba dan kafi kowa cancanta ba, Allah ya ɗauka ya baka, aka yadda, to kai kuma zaka zo ka manta da Allah, ba daidai bane. Sannan kuma akwai al-iktifa'u bil balaghi min ad-dunya, mutum ya wadatu da ɗan abin da zai ishe shi na duniya, abin da Allah ya hore maka wadatu da shi. Kar kai ta burin sai na iso wane, sai na kai wani. Kujerarka da Allah ya baka ba kujera ce ta tara duniya ba, kujera ce ta hidimar mutane. Daman kai Allah ya yi ka ne don ka yi wa mutane hidima, don ka taimaki mutane. Da haka maganar tara duniya kai fa ba hannunka take ba, sai dai ka samu duniya don ka taimaki mutane. Babban burin ɗan siyasa mai manufa shine Allah ya bashi, ya bashi, ya bashi da yawa, dan idan ya bashi ya koma ƙauyensa ko ya koma garinsa, ba zai iya ci shi kaɗai ba. Duk ruwan ɗan siyasa, duk ruwarsa, dole sai wani ya bambare shi. To ya kamata ya zama niyyarka da burinka Allah ya tara maka ya baka da yawa don ka yi wa mutane hidima, ka taimaki al'umma, ka taimaki dangi, ka taimaki na kusa. Ba wai ka ɗauka kai ta tarawa ka ajiye, wani bai zai amfana da shi ba, ka zo ka faɗi ka mutu, wani ya zo ya cinye wannan abun, baka da lada akan abin da ka bari. Da haka kullum mutum ya zama yana da wadatuwa da iya ɗan abin da Allah ya bashi, da ci da sha da abin hawa da iyalinka da kuɗin makarantar 'ya'yanka da larurar rayuwarka da asibitinka ya ishe ka. Sauran abubuwa kuma Allah bai zai barka a wulakance ba, tunda ya baka wannan matsayi, ya ɗaukaka ka, ya kuma girmama ka. Amma hankoran tara duniya, a ɗebi wancan a haɗa wannan, a ce dole sai na kai matsayi na wani, to ba a taɓa samun wanda ya wadatu da duniya ba har ya mutu. Har a mutu ba a wadatuwa da duniya. Ka rubuta ka aji. Abu na huɗu, alkafu an dawa'i alhawa. Mutum ya kame ga dukkan abin da zai kai shi ga son zuciya. Duk abin da zai kai mutum ga son zuciya, ya saba wa Allah, son zuciya, ya rashin gaskiya, to shi ma ya ƙoƙari ya nisance shi. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Allah ya ce ba wanda ya fi kowa bata irin wanda ya bi ainihin wato soyayyarsa, ya bi son zuciyarsa ba tare da shirya daga Allah ba. Duk wanda ka gan shi a wuta, to son zuciya ce ta kai shi, kowane ne. Duk wanda ka gan shi ya shiga wuta, shedan ba abin da yake cin nasara akan dan adam illa dora shi akan son zuciya da kuma ainihin bin ra'ayi. Abu na biyar, albu'du anil harami wa zulm. Malam ya ce dole ne shugaba ya nisanci haram, ya guje ta da zalunci. Kar ka yadda ka shiga hakkin wani, a barka ma da adalcin da kai ma ka samu ka kuɓuta. Allah ya kuɓutar da kai akan adalcin ma da kai, ballantana ba kai adalcin ba kuma ka tsallaka ka zalunci wani, ko kuma ka je ka nemi haram bayan Allah ya rufa ma asiri. Kuɗinka na halal kawai ya ishe ka, ka ci ka sha, ka hau abin hawa, ka taimaki wanda za ka taimaka daidai gwargwado. Amma kada mutum ya tsallaka ya je ya tattaro kansa masifa bayan Allah ya rufa masa asiri. Waɗanda duk suka ci suka tara bata wadatar da su ba, kuma sun mutu sun tafi sun bari, sai baƙin ciki da za su tarar a kiyamarsu. Allah ya kiyamu. Abu na shida, albu'du an tahaluki fi jam'il hutam. Kar mutum yayi tahaluk, ya halakar da kansa, yayi kaman zai kashe kansa wajen hada abubuwa na ƙazanta. Hada abubuwa na ƙazanta ya shafi mu'amala ta ƙazanta, zinace-zinace, neman mata, sace-sace, yin abubuwa na asha wanda yau in an faɗi da kai za a yi wannan abun to ba za ka ji daɗi ba. Sai na yi bayani ba, Da yawa akwai waɗanda son zuciya ya musu yawa, kamar za su kashe kansu duk inda suka ga za su samu wani abu na duniya, to za a iya haɗa baki da su a yi abin da za a halakar da al'ummarsu, a yi abin da za a jefa ƙasa cikin talauci, a yi abin da za a jefa ƙasa cikin balahira da zubar da jini da kashe-kashe, a yi abin da za a matse mutane. Alhali mutum wani ɗan abu ne zai samu ba duka ba, kuma ya zo daga baya bayan ya sauka ya ta nadama, ya ga cewa da hannunsa aka aikata wannan. To duk shugaba da yake jagorantar mutane, to ya kamata duk abin da ka ga ba zai zama alkhairi ga al'ummarka ba, kuma datti ne a gare ka, datti ne ga 'ya'yanka, datti ne ga iyalinka, to kar ka yadda ka shige shi kwata-kwata. Abu na bakwai, at-tanafusu fi jam'i duniya al-muhlika, tsere da alfahari wajen tara duniya. Na ji labarin wane ya mallaki kaza, wane abokin aikina ne ya gina wani katafaren gida, amma baka san ta wace hanya ya gina gidan ba, ka ce kai ma sai ka gina. Wane yana yawo ya je ƙasa kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ka duba kai matsayinka, ka duba kai kuma tsarinka. Yanda Allah ya bambanta mu, dole fa ra'ayinmu ya sha bamban. Idan wane yayi abu kaza, ba dole ba ne ni sai na yi. Wane ya je ƙasa kaza yayi kaza ko ya sai kaza, ni kuma ba zan yi wannan ba, dan baya gabana, ni kuma bai dame ni ba. Yanzu wani yana da sha'awar ya je kashe kuɗi ya sayi gidajen zama a wasu ƙasashen da ba nasa ba. Wani kuma kwata-kwata in kaga ya fita, shi abin da yake sha'awa ya je ya gama buƙatarsa ya dawo ya zauna a gidansa, a nan yake so ya mutu, a nan yake so ya rayu. Wani kuma za ga burinsa alfahari a ce yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, alhali kuma bai da abin da zai nuna a ƙauyensu, bai da abin da zai nuna a jiharsa wanda ya yi na alheri. Aji ɗaya na makaranta bai iya ginawa ba, ko islamiyya, ko masallaci ɗaya bai taɓa taimakawa ba, bai da abin da zai iya nunawa da yatsa bayan ya sauka daga kan kujerar da yake kai, kuma ya san kujerar shi ma wani ne ya sauka a kanta ya zo ya hau. Da haka kada mutum ya kansa garaje, ya rinka rige-rige da guje-guje da shi da 'yan uwansa wajen ƙoƙarin sai ya tara duniya wacce take mai halakarwa ne. Sannan kuma abu na takwas, akwai wazifatu hifzuddini wa ahlil iman. Lalle shugaba ya kamata duk inda yake yana sallah ya kiyaye addininsa. Babu compromise akan addini duk inda za a je a dawo, ko dai ka fito fili idan babu fitina, ko kuma a ɓoye ka samu ka kare addininka kuma ka yi wa addininka hidima. In ba kai ba, waɗanda ba kai ba da suke wani wuri masu kujera irin naka, to su suna taimakon nasu addinin. Kai da kake cikin gata, jihar ka musulmi musulmi ne suka zaɓe ka, kana tare da musulunci tsundum, uwa ɗaya uba ɗaya, tattaɓa kunne da kakanni gaba ɗaya. To me za ka ji tsoron taimakon wani abu ko wani motion da zai taimaki addini? Ai ba abun kunya kai ba dan ka kawo abin da zai taimaki musulunci, ya taimaki al'ummarka. Duk wanda ya taimaki musulunci a cikin ku ya taimaki kowa, ya taimaki jama'arsa. Magana cewa muna yin mulki babu addini, kada mu yarda da shi. Babu wani abin da mutum zai yi wai babu addini, babu shi. Kawai dai mutum zai yi da hikima da dabara, yana tafiya da zamani da kuma yadda duniya take gudana. Kar ko mutum ya zo ya ƙauyanci yadda kowa zai gane ƙauyancinsa, a gane cewa bai waye ba, bai gane ba. Amma lallai duk inda kake ka tabbatar addininka shine first, shine first choice naka, shine farkon hidima. Addininka shine a gaba, addinu awwalan, addini shine matakin farko. Idan an yi wannan to an taimaka ƙwarai. Da kuma ahlul iman, a kiyaye masu imani. Duk inda mai imani yake ka taimake shi. Duk wani tsari da zai iya cutar da mai imani, ko da bai zaɓe ka ba, ko da ba garin ku ɗaya ba, ko da ba kaza, ko da ba kaza ba, in dai mai imani ne, to ya zama anta tahtafizu ala ahli iman, kana ƙoƙarin kare masu imani da dukkan dama da Ubangiji ya baka. Abu na tara, samar da sojoji da rundunoni waɗanda za su ba da taimako wa gudanar da mulki. Dole a tsare mulki, ba a yin mulki babu jami'ai, ba a yi. Ko manzon Allah sallallahu alaihi yana da sojojinsa, yana da jami'an tsaronsa wanda suke kulawa da suke kai taimako da agaji, suke ba wa musulunci kariya. Da haka wannan kujeru na mulki ba za a iya su ba in ba an samu jami'an tsaro wanda za su tsare ba. Kenan yana daga cikin aikin da ya kamata ku yi, ku matsanta ku samo wa 'ya'yanku da ƙannanku ainihin wato waɗannan kujeru na jami'an tsaro, aiki a wuraren tsaro, ku taimaka musu. Su ne za su taimaka wa jihohinku, su ne za su taimaka wa al'ummarku. Bai kamata ku bari ana ɗiban wasu a wasu jihohin da ba naku ba, percentage ɗin ya fi naku, kuma a wayi gari ku zo ba ku da adadin 'yan sanda masu yawa, ba ku da adadin sojoji masu yawa, ba ku da adadin immigration, custom da sauran jami'ai. Dole ne ba za a yi mulki ba sai da su. Kuma da ka bar wani ya zo ya shiga, gwanda 'ya'yanka da ƙannanka ko al'ummarka da suke ɓangaren ka su zo su taimaka maka. Shine tajnidul junud, samar da rundunoni da za su kare shi mulkin, su kare shugabancin, su kare al'umma. Kowa dai ya sani duk lokacin da al'umma ta rayu babu shugabanci, Ko babu jami'an tsaro da za su tsare mutane, to fauda ne. La yasluhu nasu fauda, la sarata lahum wa la sarata lahum idza juhalum sadu. Mutane ba za su taɓa zaman lafiya su zama salihai ƙwarai ba babu shugabanci a cikin su. Kuma idan jahilan cikin su marasa ilimi da ba san Allah ba su ne suke jagorantar su, to ba su da ainihin wato shugabanci na ƙwarai. Da haka samar da rundunoni na yaƙi, samar da sojoji, samar da 'yan sanda wani rukuni ne a cikin riya'a wato mulki na addini da kuma na duniya ma gaba ɗaya. Wannan ko musulmi ne ko ba musulmi ba, ya kamata a taimaka. Ana ta kuka ana faɗa, ku shugabanni ne, ku jagorori ne. Daga cikin matsalolin da muke fama da shi yanzu a ƙasar nan, a ce Najeriya muna da ɗan adam ya kai miliyan 200 misali, amma ka haɗa jami'an tsaronmu duka karab kacaf daga soja har ɗan ƙato da gora, dukansu ba su wuce mutum 200,000 da wani abu ba. Ya za a zauna lafiya? Ya kamata a duba wannan lissafi. Mutane miliyan 200 da wani abu, jami'an tsaron su gaba ɗaya, sekta ba sekta ɗaya ba fa, dukansu gaba ɗaya, a ce adadin su kaza, a ce SS ko DSS duka ba su wuce mutum 100 kaza ba, ko mutum 1000 kaza ba. 'Yan sanda ba su wuce kaza ba. Har 'yan ta'adda abokanan gaba sun gane cewa duk police station katon gini kawai kuke, ba kowa a ciki. Da an fita duti ba kowa, mutum ɗaya ne ke zama a ciki. Har 'yan mabarnata, 'yan kwayan cikin gari da unguwa sun sani, mu je mu kai musu farmaki ba kowa, bajewa za su yi, guduwa za su yi. Motar da aka ajiye shirme ne, ba kowa a ciki. Ga yara matasa kuna da su a aji. Na rantse da Allah, na faɗa a karatu ina maimaitawa, wallahi a Najeriya muna da yaran da idan bashi za ku ɗauke su ɗan sanda ko soja, wallahi za su shiga. Bashi wallahi ku ce duk wanda yake so, ba gwamnati ba ta da kuɗin da za ta biya, nan gaba za a fara biya, za ku samu. Idan ana biyan ɗan sanda naira 30,000 a wata, akwai yaran da in za ku ɗauke su wallahi ku ba su 10,000 10,000 a wata, wallahi za su yi. To me za mu ragu da shi akan kuɗaɗen da muke kashewa a banza? Ba za mu ɗauki yaran nan ba, suna nan a zaune ba sa komai. Gashi nan mu ba mu ɗauke su ba, wasu sun ɗauke su sun ba su bindigogi, sun shiga da su daji. Mun ƙi mu ɗauke su, muna kashe kuɗi a banza akan abin da bai kai kawo ba. Wani abin da za wani project ɗin da za a yi shi kwata-kwata, idan an yi shi kuɗin da aka kashe wallahi sai ɗaukan maka ɗan sanda da soja mutum 1000 a shekara 10 ana biyan su. So a matsayin ku na shugabanni jagorori, muna fatan za ku taimaka wa masu da'awa ta addini, kuma za ku taimaka wajen yaɗa irin waɗannan tunani. Kuna motsa jihohinku, ku rinka fitar da waɗannan abubuwa na taimakon yara. Waɗannan yara idan kuka taimake su, ƙannan ku ne, 'ya'yanku ne, da su ne za a samu ci gaba, da su ne za a samu ɗaukaka. Kuma duk ƙasa da kuke gani wallahi ƙarfinta shine ƙarfin soja, ƙarfin ɗan sanda. Kuma duk wani barazana da burga da mutum zai iya yi, sai yana da waɗannan matasan da suke nan an yi training ɗinsu, sun yadda cewa za su ba wa ƙasar su kariya, za su ba wa al'ummar su kariya. To idan babu su ya za ka yi? A zo a ce za a yi wani operation, sai an je a jiha ɗaya, sai an je an nemo sojojin jiha 5, 6, 7 an tattaro su. Lokacin da ake ba da wannan kariyar fa sauran jihohin ba kowa, kuma duk suna gani abokanan gaban. Shi yasa suke yan ta'addan suke alfahari cewa ba a isa a cin musu ba. Idan kun tunkari can gurin su kaɗai a daji guda ɗaya mutum 5,000, 10,000, 20,000 ne. Kowa yana da makamin da jami'an ku ba su da shi. To ba ku da yawa, waye zai je shiga aje a halakar da shi? Gobe an dawo ba wani shi za a da turawa. So wannan yana daga cikin ciwuka namu na Najeriya. Yanzu wani abin da nake karanta muku a littafi ne na addinin musulunci, tajnidul junud, samar da rundunoni, samar da jami'ai. Babu wata gwamnati da bata yarda da wannan ba, kowace ta yarda. So muna fatan cikin taimakon da za a yi wa al'umma a agaza musu shine a mai da hankali akan irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma wato hasdul mutalassisina wa qutta'i tariq, ai ƙoƙari a girbe, ai ƙoƙari a kawar da yan fashi, barayi da makami da wadda suke datse hanya. Yanzu wannan kaga rubutun littafin ne yayi shekaru ɗaruruka da aka yi shi, amma ka duba cewa yana daga cikin hakkin shugaba, hakkin jagora, yayi hasdul mutalassisin daga lis ne, mai lis barawon daji, dan fashi mai tsare hanya, wa qutta'ut tariq da masu datse hanya. Yanzu ba mu da su, duk muna da su. Kenan yana daga cikin nauyin shugaba, duk inda wani ya zo yana zaluntar al'ummarsa, to ya yi ƙoƙari ya ga ya kawar da wannan mutumin a bayan ƙasa, ko ya hana shi wannan barna, don ransa shi shi kaɗai bai fi sauran al'umma Miskinai waɗanda suke zaune a gida, innocent people, wanda ba san hawa ba sauka ba, a yi ta kashe su, a yi ta ƙwace musu dabbobi, a yi ta wulaƙanta su, a yi ta tsare musu hanya, a yi ta tijara da su. Kuma a ƙyale wasu tsirari su ɗauki hoton kansu su nuna a duniya, kowa ma yana kallon su. Me ya jawo mana? Ba mu da wadatattun jami'an tsaron da za mu iya tura su je su yi wannan. Amma ba wai ba mu da kuɗin mu, muna da hanyar samun kuɗi, sai dai kuɗin ana kashe su ne a wasu hanyar da ba su ne masu muhimmanci ba. Idan ɗan Najeriya ya ce bai da kuɗi, ya yi wa Allah butulci. Allah ya ba da kuɗi a Najeriya kuma ya ba da hanyar samun kuɗi, sai dai hanyar kashe kuɗin ne ana kashe su ne akan wani abu ba a iya gane priority ɗin ba. Kowa ya fifita abu kaza shine yafi kaza shine kawai. Da haka yana da kyau a sani cewa ya ku shugabanninmu kuma jagororinmu, hakkinku ne, kuma Allah sai ya tambaye ku akan duk mutanen da suke zaune suke firgitar da 'yan uwansu. Wuƙa, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana mutum musulmi ya fita kasuwa yana yawo da wuƙa. Annabi ya hana wuƙa ya fita da ita, ko mai sai da wuƙa ko mai watsa wuƙa, sai ya lulluɓe ta, sai ya rufe ta. Yace la'allahu yanzu shaitan, wataƙila shaitan zai fisge wannan wuƙa daga hannunka, ha ya ainihin ba ni sunan shi, ya ainihin wato fisge ya je soka wa ɗan uwanka ya kashe shi da shi. Sannan iqamatu siyasati wal uqubati azzajira, a tsayar da ainihin wato siyasoshi. Shugabanci shine siyasa. Kalmar siyasa ai ta larabci ce, sasa ya susu siyasatan. Yi tsayar da shugabanci na ƙwarai da kuma uquba, punishment, wanda zai hana mutane su yi aikin barna. Duk inda aka san akwai mabarnata, akwai 'yan ta'adda, akwai masu yada fasadi da tada hankalin mutane, to a yi ƙoƙari a tsarin shugabancin da za a yi, an yi wata doka da wata uquba da in an kama mutum da ya yi wannan za a hukunta shi. Shi ɗan adam da kuke gani, ba a taɓa shugabantar ɗan adam ba a ajiye uquba ba. Dole sai akwai reward and punishment, reward and punishment. Dole akwai sakayya in mutum ya abin kirki a yaba masa, a sakanka masa, sannan kuma idan yayi ba daidai ba a yi masa uquba, a ɗau mataki akan ka. Wayi gari hukumomi da shugabanni ba sa amfani da uquba, ba su da tsarin uquba da ladabtarwa, to ƙasa ba za ta zauna lafiya ba, kuma ba wanda zai samu kwanciyar hankali ko a gidansa ko a ɗakin matarsa, ballantana a ofishinsa ko a hanyarsa ko wani abu makamancin wannan. Ko kuma akwai dokokin amma ba a amfani da su. Dole ne shugaba ya zama ya tsaya ya taimaka wajen ɗabbaka doka, a yi hukunci da doka. Dole ne sai an yi hukunci da ita. Ba za a taɓa zama lafiya ba idan ba a aiki da doka. Mu ko kun sani abin da ya kashe ƙasar mu shine rashin aiki da doka. In ba sa abu masu yin dokan su ne mutanen farko da za su zo su karya dokar, su yi mata karan tsaye, su rusa ta. Tunda ko ba doka, to kowa zai zo ya fada cikin wayyo Allah na shiga uku na kuma wulaƙanta na tozarta, saboda ba a bi ka'ida ba, ba a bi doka ba. Sannan hana dukkan alfasha da zalunci, wannan duk aikin shugabanni ne. An ce alfasha wani abu na sabawa Allah da Allah zai sa ya fushi da mutane, a fada cikin wani hali mara kyau da ainihin wato mutane za su shiga hannun Allah a rasa ya za a iya fita. Kamar yanzu misali halin da ake ciki, ba sai an yi bayani ba, babu wani mai jin daɗi. Kowa ya shi, in akwai wani wanda ya san yana jin daɗi ya daga hannu ya faɗa. Kowa yana cikin maleji ne, haƙuri kawai ake wallahi. Kowa idan ka ajiye shi yana da wata damuwar da take damunsa. Ba kowa ne yake samun comfortability yana yin abin da yake so a rayuwa ba, ba kowa ba ne ba. Ana cikin damuwa, ana cikin tsoro, ana cikin firgici. In kana shugabancin kana da fargaba da damuwa a kanka, baka da nutsuwa. Akwai wanda bai isa ya je ko ina ba wallahi. Gashi kana ji a ƙasar ka kake, amma wallahi akwai inda baka isa ka je ba. Akwai inda sai ka ɓadda kama da daddare zaka je ka fito, wataƙila kuma ko ƙauyen ku ne baka isa ka je ba. To me amfanin wannan? Wannan wace irin rayuwa ce wannan rayuwa haka, ƙazantacciyar rayuwa wanda mutum a jiharsa, a ƙasarsa, ba a wata ƙasa ba, bai da yanci, bai da kwanciyar hankali, bai da nutsuwa. In shugaban ƙasa ne tsoro, gwamna tsoro, mataimakinsa tsoro, dan majalisa tsoro, sanata tsoro, mai gadi ma tsoro, malamin addini shi ma matsoraci, kowa ma tsoro, ba wanda baya cikin tsoro. Me ya jawo mana? Yanayi ya canja, al'amura sun zama abin da suka zama. Dan ƙaramin abu da bai kamata ya baka tsoro ba sai ya baka tsoro. Kamar mutum ne ya shiga ɗaki fa wai kyankyaso ya hana shi bacci. To yanzu a Najeriya kyankyasai ne suke hana mu bacci. Kyankyasai, kaga kyankyaso dai zaka iya daga kafa ka take shi ka murtuke shi ko, to wallahi kyankyasai suke hana mu bacci. Kyankyasai sun hana mu mu bi hanya. Kyankyasai sun hana mu mu sakat. Wannan abin ya zama masifa, Allah ya kiyaye.
Sannan akwai nasbul quda li fi'lil hukumat, li faslil hukumat, kafa alƙalai da taimakon alƙalai. Yana cikin aikin shugabanni, jagorori, ku taimaki alƙalai, kar ku bar su a baya. Ku yi tsarin da za ku ƙarfafa alƙalanku. Idan alƙali yana da ƙarfi, yana da albashi mai kyau, ana taimakonsa, idan ya kafa doka ana binta, hukuma tana da ƙarfi, kotu tana da ƙarfi, to duk wanda ya yi ba daidai ba ya san in ya je gaban kuliya ba zai sha da daɗi ba. To insha Allah ta'ala za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. To amma yayin da aka mai da alƙalai ba su da kima, ba su da mutunci, an mai da su kamar talakawan cikin mu, ba su da matsayi, ba su da daraja. Alhali alƙali babban mutum ne a cikin al'umma, dan shi zai iya hukunta wanda yake mulkansa ma. Shi alƙali haka yake, wanda yake mulkansa, wanda ina naɗa shi ma zai iya zuwa yi masa hukunci. To wajibi ne ga masu doka da waɗanda suke kula da harkoki na gwamnati, shugabanni wanda gwamnati ba za ta yi ba sai da ku, ku mai da hankali akan harkar alƙalanci da taimakon alƙalanci da agaza alƙalanci da fitar da cin hanci da rashawa da koran cin hanci da rashawa a cikin alƙalanci. Duk abin da zai sa su ci hanci su yi rashawa, a yi ƙoƙari a kawar da shi ta hanyar inganta musu gidajensu na zama, inganta musu ababen hawansu, da inganta musu salansu da albashinsu, da tura su su rinka zuwa suna yin karatu a ƙasar waje, suna samun gogewa, suna karanto dokoki na ƙasarsu, su san ka'idar, su san dokokin addini, su rinka yin abin cikin ilimi, a mai da sana'ar mai daraja, a sa a rinka karatu mai inganci. Wannan zai taimaka ƙwarai wajen samar da zaman lafiya a cikin ƙasashenmu. Bayan wannan akwai zajrul ghuwa da kuma rad'ut tugha. Duk inda aka samu gawi, ɗan ta'adda, azzalimi, mai girman kai, macuci, a kore shi. Sannan duk wani wanda yake ya kai wani matsayi wajen ɗagawa da cutar da al'umma, to lalle ne masu doka, lalle ne masu hukuma su yi ƙoƙari suna da wani ƙa'ida da za su murƙushe duk wani mutumin banza. To amma yayin da hukuma ta yi sakaci ta bar mulkin ya fita daga hannunta, gawi ko ɗagi ya yi sama da ita, to babu zaman lafiya. Muna ta tambaya me yasa muka kasa zamun zaman lafiya a arewa? Irin waɗannan abubuwan ne ƙanana da ya kamata tun alfijiri mu murƙushe su, mu gama da su. Muka bari tun ɗan rago yana ƙarami yana tsalle-tsalle baka ɗaure shi ba, sai da ya zo ya girma ya ƙaton ƙaho, ya za ka yi da shi? Ɗan bijimi, ɗan maraƙi a gabanka aka haife shi, kai ka ciyar da uwarsa, ka mata allurai ta haife shi, ka ƙyale shi ya ƙarfi har ya zo yana hana ka fita ƙofar gida. Shine halin da muke ciki. Wannan shine sababi sakaci da waɗanda suke da mulki da iko da doka a hannunsu, damar da Ubangiji ya ba su ba su yi aiki da ita ba. Don haka sai wasu sai suka ƙwace, har aka wayi gari yanzu ana samun wasu jihohin gwamnatin guda biyu ne, ba gwamnati ɗaya ba ce. Wannan duk mai hankali ya sani. Matar aure da take cikin gida tana ganin ka kawai kana magana ne a talabishin da TV ana sa hotonka, ta san ba kai ne hakikanin shugaban ba, dan akwai wani wanda yake shugabanci yana sama da kai, ba yanda za ka yi. Dole ne waɗanda suke kula da ruwa da tsaki a gwamnatoci su sake tsayawa su yi tunani na musamman. Har yanzu daman nan bata kubuce ba, har yanzu ikon nan yana hannunku, har yanzu abubuwa ba su balle ba. To a yi ƙoƙari a ga an gyara, ba don koyi ba ko don 'ya'yanku da jikokinku da tattaɓa kunnenku masu zuwa daga baya, ya zama an inganta musu rayuwarsu, an kafa doka da oda, kar a bar ɗan ta'adda, kar a bar maɓarnaci ya zama ya yi fawa, ya yi ƙarfi, ya fi gwamnati ƙarfi, ya zama shi ke mulki ba gwamnati ke mulki ba, ya zama ya ƙwaci wani wuri ko wasu wurare yana ta yaƙar wanda ba su da bindiga a hannunsu, wanda ba su da wuƙa a hannunsu, ba su da komai, innocent people wanda ba san hawa ba san sauka ba, su za a kashe, su za a danne, su za a hana noma, su za a hana fita jaji, su za a hana fita aure, su za a hana fita masallaci, su za a yi kaza. Kuma suna ji sun ba da ƙuri'a, kuma an je sun jefa ƙuri'a sun bayar, kuma an yi musu alkawari za kuma a taimake su. Ina ganin lalle idan muka haɗa kanmu muka ƙara yin tunani na ƙwarai, insha Allah ta'ala za mu ba da gudunmuwa, kuma ba a makara ba fa har yanzu. It's not wannan late to cry, it's not too late to cry. Ba a makara ba, za a iya gyarawa tabbas idan an ga dama. Amma me yake hana gyarawa? Son zuciya, tunanin wani, ganin cewa ai nai kaza to zan rasa kaza, to ya kaza. To wannan shine mushkilar mu yau a Najeriya, Allah ya kiyaye mu. Zajrul guwa wa rad'ut tugha, iqamatul hudud, tsayar da haddi da doka. Na yi bayani akan wannan. Babu wata ƙasa da take samun ci gaba a cikin mulkinta da shugabancinta ko 'yan majalisarta ko majalisar dokokinta ko ma me, wallahi tallahi mutum yana samu ya mulki ne idan da doka. Da zarar babu doka, To nan gaba wani ma zai zo kujerar ma ba a zaɓe shi ba, zai ce kawai an zaɓe shi. Nan gaba kawai mutane za su zo suna mulka wanda suka ga dama kawai. Wato daga cikin illolin barin doka, a ƙi yin aiki da doka, ita rashin aiki da doka lalata komai yake, ba abin da baya bata wallahi. Idan ba doka, wallahi tallahi nake gan ba wani wanda zai zo ya yawo da jiniya a ce da shi shine wane, kuma ba wanda ya isa ya daga baki ya ce jama'a za mu kaza ba za a yi kaza ba. In dai aka bari rashin dokan yayi yawa, za a samu mushkila ƙwarai ƙwarai da gaske. So mu yi ƙoƙari mu farga, kuma ba wanda zai asara a rayuwarsa irin shugaba in dai aka zama ba abin doka. Shine zai fi kowa bari, shine za ta bare mai, dan ƙasar ma wargajewa za ta yi, kowa ma gabansa zai kama. A ce mutane suna ta gudun hijira tun ma ƙasar bata shiga yaƙi ba. Shi mulki, mutum yana iya mulki ne a cikin al'umma idan al'umma suna bin doka da oda. Idan aka wayi gari al'ummar taka ba sa bin doka da oda, to wa za ka mulka? Ina ce doka ce ta sa su bi ka, doka ce ta sa su yi maka da'a, doka ce ta sa wane wane ya haƙura, dole kai ne Allah ya baka. To yayin da kai sakaci, kai mai kulawa da doka, ka bari ana karya ƙaramar doka a hankali a hankali, to za a zo babbar dokan ma za a karya ta, kuma ba za ta yi aiki ba. Kana ji kana gani sai mu wayi gari duk ƙasar da ta riga ta shiga yaƙi da tashin hankali fa zuba mata ido ake yi, wallahi tallahi. Ya kamata mu san wannan. Ana yi da mu ne idan misalin muna da ɗan zaman lafiya da ɗan abun mora a tattare da mu. Ga ƙasar Sudan kuna kallo, da wasa da wasa ƙasar Sudan, yanzu ka je ƙasar Sudan ka sha mamaki. Daga zanga-zangar burodi fa, kuɗin biredi ne ya tsada, suka kama zanga-zanga suna yawo a gari, aka kama kone-kone. Daga nan yanzu ga ƙasar ba zaman lafiya, an ƙone ministries gaba ɗaya, an ƙona bankuna, an fasa airport, an ƙona wasu jirage, an yi kaza, duk wasu takardu da ake alaka da ƙasashe duk an ƙone su. Babu, gwamnatin ta gudu, gwamnati fa ta gudu da kafarta. Gwamnati wanda ake cewa 'yan ta'addan yanzu sun juya, su ne za su zama gwamnatin wallahi, kuma sai abin da suka ga dama za a yi. Sun ƙwace gari kaza, an yi sakaci, sun daɗa ƙwace gari kaza, sun daɗa ƙwace gari kaza, sun daɗa ƙwace gari. Kuma duk inda suka je suka kwata, sojojin gwamnatin kawai sai su dawo sai su shiga cikin su, ma sun zama 'yan ta'adda. To shine illar barin ɗan ta'adda ya ƙarfi, shine consequences ɗin. Idan suka samu dama, to waɗannan wanda kuke ga kuna ba su albashi, kuna da iko da su, in suka ga wuta suka ga abin baya da za a miƙa wuya za su yi. Sai a juyar da bindigogin gwamnati, sai a rinka aiki ana yakar gwamnati. Sai a juyar da ofisoshin hukuma, sai su dawo suna wani aiki daban ba na hukuma ɗin ba. Ga yunwa da ta abin nan su, mutum yana tafiya a ƙasar Sudan, mutum yana tafiya za ga ya faɗi ya mutu, yunwa ta kashe shi. Ba su da abinci, gashi nan ba a kai musu taimako. Daman ba sa shiri da ƙasashen turawan nan, shiru kake ji sai bala'i da zubar da jini da kashe-kashe ake ta yi. An kashe jami'o'i, an ƙone jami'o'i da yawa. Na san 'ya'yanku suna karatu a can, sun yi asarar admission ɗinsu da karatunsu duka, sun gudo. Yau abin mamaki, yau abin mamaki, ƙasar Sudan, jami'o'i wasu daga cikin ƙasar Sudan su ne suke zuwa fa Najeriya, su je Kano, su je Kaduna, suna neman hayar gida, za su buɗe wannan jami'an don su ci gaba da running ɗinta a Kano ko a Kaduna wallahi. Saboda me? Ba doka, ba gwamnati. Gwamnati ta riga ta faɗi. Sun yadda gwanda su zo ɗalibansu da suke karatu a nan ƙasashen da ƙasashen Afirka, da 'yan Chadi da 'yan Kamaru da 'yan Najeriya da 'yan Ghana, su rinka zuwa suna karɓan certificate ɗin, su kama haya a Kano, su kama haya a Kaduna, su kama haya a Katsina, su kama haya a kaza, su rinka yin kar suna running abin nan su. Me yasa suka fada cikin wannan yanayi? Rashin bin doka da oda da kuma kashe ƙasa da lalata ta gabaki ɗaya. Da haka abin da ake gudu ƙasar nan ta fada cikinsa shine in ba mun yi da gaske ba, ku ne matasa, ku ne Allah ya baku dama, ku ne kuke kan ganiyar ku yanzu, ku ne Allah ya danka muku al'amuran al'umma a hannunku iya daidai gwargwado, ko da iya jihan ku ne, ku buga misali yadda ƙasashe da jihohi za su yi koyi da ku. Amma idan muka sake muka yi wasa, za mu zo mu yi kuka, kuma ba wanda muka cuta wallahi tallahi irin yaran mu ƙanana da jikokinmu. Duk ranar da ka je ka ga ɗanka ɗan ƙarami, ka kalle shi ka ga ya zai iya rayuwa a ƙasar nan. Ka tuno jikanka ɗan gidan ƴarka da ka aurar, wannan yaron da yake rarrafe yanzu jikanka, ka tuna masa nan da shekaru 30 ya zai iya rayuwa a ƙasar nan idan al'amura ba su gyaru ba. Daidai ne yanzu mu zo mu shuka abin da muna kabari za mu zo mu bar bala'i wa jikokinmu da tattaɓa kunnenmu. Ba gwanda rayukanmu su ƙare yanzu ba akan nema wa kanmu 'yanci da tsayawa akan gaskiya, Allah ya yi alkawari duk wanda ya tsaya akan gaskiya Allah zai taimake shi, Allah zai bashi nasara. Da haka an samu dama a yi ƙoƙari a yi amfani da wannan dama. In dai hukuma, in dai gwamnati ta yi kuskure ba ta tsayar da doka da oda, to akwai matsala. Mutum zai zo, ɓarawo fa na cikin gari zai zo ya saci batirin mota, ya saci a wannan mota, ya saci kaza, ya saci kaza. Za a je ƙasan nan kawai wani abu sai Najeriya, a ɗaure shi, a kai shi, a ɗaure shi. In Allah ya soya da yana da good father, ko sati ɗaya bai zai ba za a sako shi kuma ya zo yana yawo. Mutum ya ɗauki wuƙa ya caka cikin wani, ya kashe wani, ya bar iyayensa da kuka da 'ya'yan wanda aka kashe da ainihin wato maraici da matarsa da ta kaba. Wallahi tallahi malam, in ya daɗe da yawa ya sati biyu, yana da wani babba da zai ce yana da interest akan kes ɗin, saboda babu iqamatul hudud, ba a tsaye da haddi, ba a yin hukunci, ba a bin doka, ba a taimakon doka, doka tana wulakanci a Najeriya, sai a sako wannan mutum ya ci gaba da rayuwa. Haka abin yake. Duk wanda ya kai da wani, duk wanda ya kai da ji cewa shi wani ne, inda ya kasan nan sai an koya masa hankali. Wallahi akwai minista na yi magana da shi, ba sai na faɗi sunansa ba, minista ne babba mai ci, yana kuka mu akan wannan. Yace to malam, abin da yake faruwa, zaka zo ka yi abin sai ka yi ka gama, ka ɗauki mataki, ka yi kaza, kawai sai dai ka ji labari an sako mutumin da ka ɗaure. Wallahi minista ne malam. Yace in dai Najeriya ne, duk inda kake za a iya haurawa ta samanka, ta wanda yake samanka a ce a yi kaza, kuma in ka ji baka isa kai magana ba. Yace da yawa ana zargin mu akan cewa ba ma son yin kaza, ba ma son yin kaza, amma ƙasar ce ta lalace, lalacewarta ya wuce baki yayi magana. Wani abun kawai sai dai kaga yana gudana kawai. Haka abin yake gudana, tunda kowa akwai na sama da shi. To idan ba mun tsaya mun kula da kulawa da dokoki da bin doka da oda ba, wallahi akwai matsala. Manzon Allah cewa na rantse muku da Allah, wa aymullah, na rantse da Allah, law anna Fatimata binta Muhammadin, da na Fatima yar gidan Muhammadu, sarakat, za ta yi sata, laqata'tu yadaha, wallahi sai na yanke hannunta. Fatiman nan cewa yayi tsoka ce a jikina, ni ma tsoka ne a jikinta. Ina son na Fatima, ina kaunarta. Idan na Fatima ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tashi yake yana taryanta, yana marhaban bibnati, sannu da zuwa yata, sannu da zuwa yata. Amma ya tashi a mumbari ya ce idan har ta yi sata, wallahi sai na yanke hannunta. Ka ji doka da oda. Wannan shine ka'ida ta musulunci. Wallahi malam, zuwa ya tura Abu Huraira ya je ya karɓo zakka a wasu garuruka. Da ya dawo Abu Huraira sai ya ce wannan kayan zakka ne, kuɗin zakka ne, wannan kuma nawa ne. Manzo Allah ya yi fada, ya daɗe bai fada irin wannan bai hau mumbari. Ya ce yaya ɗan uwanmu, yaya wani daga cikin ku za mu ɗora shi aiki, mun taimaki, mun bashi hakkinsa a aiki, kuma ya zo ya ce mana wannan nasa ne, wannan na Allah ne. Da ya zauna a gidan babansa za a bashi wannan? Zuwa ya Abu Huraira in ya karɓo zakka, sai masu ba da zakkan sai su ce masa wannan kuma naka ne, wannan na Allah ne, wannan kuma naka ne, wannan na Allah ne, wannan naka ne. Sai annabi ya ce da ya zauna a gidansu da bai je ba za su bashi? Ba za su bashi ba. Annabi sai ya fassara sun bashi wannan ne saboda nan gaba baɗi in ya je karɓan zakka, in wani ya rage ya ƙi ya bayar cikakke, zai ce to ba komai, an ɗaga maka ƙafa. Ka duba corruption, yaƙar corruption. Ka duba yaƙar corruption malam. Malam Abu Huraira sai da ya kwammace da bai je karɓan zakkan nan ba. Yace yaya za mu yi ɗora wani ku aiki mu bashi aiki, ya zo ya ce mana wannan na Allah ne, wannan nashi ne. Law jalasa fi baiti abihi wa ummihi. Haka annabi ya ce da ya zauna a gidan babansa da mamansa za a bashi? Wannan misalai ne kaɗan ta yadda mulkin annabi yake yaƙar corruption, yake yaƙar rashin gaskiya. Wani bawan Allah ne ya je ya samu ɗansa cikin ‘ya'yansa, ya ware shi ya bashi gona saboda yana mai ladabi da biyayya, yana da wasu ‘ya'ya. Ya gaya wa matarsa, hadisin Nu'man bin Bashir, ya gaya wa matarsa ya ce wani ɗana na bashi gona a cikin gonakina. Sai matar sai ta ce ka gaya wa annabi? Sai ce a'a ban faɗa ba. Ta ce to ka je, ita dai ba ta yi magana ba, ta ce ka je ka gaya wa annabi. Ya tashi yana sauri ya yi abin alheri, ya ce ya Rasulullahi wani ɗana na bashi gona. Sai manzo Allah ya ce a kulla waladika na haltahu, kowane ɗanka ka bashi gona, kowane ɗanka ka bashi gona? Sai ya ce a'a. Sai ce to tashi ka bani guri, fa ashhad ala hada ghairi fa inni la ashhadu ala jawr. Tashi ka je wani ya maka shaida ba ni ba, ni Muhammadu ba na yin shaida akan zalunci. Ku ji tsoron Allah, ku yi adalci akan 'ya'yanku. Ya haramta wannan doka, corruption ne.
Kar wani ya ware ɗansa a cikin 'ya'yanka biyar, dukansu maniyinka ne gaba ɗaya, da namiji da mace, duk 'ya'yanka ne, da 'ya'yan Jummai da 'ya'yan Binta da 'ya'yan Kande da 'ya'yan Fatima da 'ya'yan Maryamu, duk sunansu 'ya'yanka ne, daga gadon bayanka suka fito. Yaya saboda Allah da rashin son gaskiya zaka zo ka ware wani ka bashi wani abu, wani ka hana shi, saboda uwarsa tana maka laifi, saboda watakila kana jin haushinsa, saboda kaza, wanda idan ka faɗi ka mutu dukkan su gado ɗaya za a raba musu. To yaya yanzu za ka ware wani ka taimake shi? Annabi ya yaƙi wannan abun, ya hana wannan corruption ɗin. Abubuwa da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi ta yaƙa don tabbatar da doka da ainihin oda, sannan da tsayar da adalci. Ya kamata a tsayar da adalci. In dai babu adalci a ƙasa, to babu zaman lafiya ko ɗaya. Adalcin nan jama'a, Allahu akbar, sama ba ta da fila, ba ta da rodi, ba ta da komai, a haka take sama a tsaye. Ta biyu ma haka, ba abin da irke ta, ba iska aka buga wani abu ba, ba wani abu ne aka yi rufa ido ba. Manzo Allah ya ce abin da ya tsaye da sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, wata kan wata ba su haɗu ba, adalci ne. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ƙasa malam, babu gini da ya tokaro ƙasa, ya tokare, ya tokare. Tsabar adalcin Ubangiji da rabon daidai da Allah yake yi, da saukewa kowa hukuncin da ya dace da shi, shine Allah ya sa sama bata rikito ba, ƙasa bata rikito ba. Da adalcin Allah, Allah ya riƙe waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Allah shine shugaban kowa. Don haka aka ce duk inda shugaba yake ya kamata ya sifantu da sifa wadda take ainihin wato a ta adalci akan kowa. To in a gidanka an ce kai adalci, to ina ga mutanen da suka zaɓe ka? Yaya mutum zai zo ya nuna wani tribalism, wani bambanci a cikin al'ummarsa da suka zaɓe shi, ko al'ummar da yake rayuwa, ko har ma a gane cewa kana da rauni baka iya daidaita abu guda biyu? Wannan ba sifan shugaba na ƙwarai ba ne. Duk wanda ya ce zai zama shugaba fa sai ya rufe idonsa, dole sai ya yi abin da wani baya so. Amma in ka yi abin da wani baya so ya ji haushinka, to wannan ɗin taki ne zai zama. Da wannan haushinka da aka ji ɗin da shi ne zaka ci gaba, zaka yi nasara. Amma duk wanda ya ce zai taiwa mutane abin da suke so ne kullum kullum, abin da suke so zai musu, to ridan nasu ghayatul la tudrak. Wato gamsar da mutane, duk duniya ba wanda ya sai gamsar da mutane, duk kirkinka wallahi tallahi sai wani ya soke ka. Yau akwai wanda ya kai annabi kirki? Akwai wanda ya kai manzon Allah adalci? Akwai wanda ya kai shi kaza? Amma annabi ya mai da hankali yayi daidai. Wata rana an je yaƙin Hunain, annabi ya zo ya yi rabo, ya raba ɗan abin da aka samo na ganima. Wani mutum yana cikin masallaci ina zaune, kawai sai yake gulmatawa, ya ce wannan hadihi qismatun ma urida biha wajhullah, wannan rabon da aka yi ba a yi nufi Allah ba, ba Allah aka nufa ba. Ina so dan Allah a matsayin ku na shugabanni ya kamata ku sani fa, duk wanda yake shugabantar mutane fa sai Allah ya jarabe shi da wawaye. Kuma duk wanda ya ce zai hau kujera wai ba za a zage shi ba, ba za a yi challenge ɗinsa ba, to gwanda ya koma gidansa kusa da mahaifiyarsa ya je ya zauna ya ta mata hidima kurum. Da zai taɓa yiwuwa ba ne. To wanda ya fi kowa an sauke shi. Annabi ya yi rabo, aka ce wannan rabon ba don Allah aka yi shi ba. Kuma abun mamaki malam, a cikin masallacinsa mutumin nan sai da aka yi sallah ya bi annabi sallah fa. Wani ya ce wallahi sai na gaya manzon Allah. Ya je ya samu annabi ya ce ya Rasulullahi, ka yi rabo ga wane wancan Zulkhuwaisira, ya je ya ce abin da kai ba dan Allah kai ba. Wallahi malam, fuskar annabi yadda ka san za ta tsatsafar da jini, aka ce take fuskarsa ta canja kamar jini zai tsatsaho. Ya tashi ya ce man yadil, waye zai adalci idan ni ban yi adalci ba? Man ya adil, waye zai adalci idan lam ya adil Allah wa rasulahu, idan Allah da manzon Allah ba su yi adalci ba? Yayi ta fada, ya ce wannan mutumin masifa za ta fito a bayansa, wannan a cikin tsatsonsa za a samu mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Yace kuma yan wuta ne. Yace za a samu masu karatun Qur'ani kamar me a bakinsu, amma Qur'anin bai wuce makogoransu ba. Kar ku rudu, sallah sun fi kowa iya sallah.
Na cikin gida kenan. Bahaushe ya yi gaskiya ce makashinka na me na gindinka. Da haka duk wanda yake shugaba ne ya kamata a ce ya karanta tsarin shugabanci na musulunci da irin challenges da shugabanni na gaba suka samu, don ka samu sauƙin hawan jini da zai iya kama ka. Wallahi ba za ka taɓa samun abin da kake so ba. To malam, a gidanka ma fa in kai wasa 'ya'yanka sai sun soke ka. A gidanka matanka fa, ka duba hidimar da kake wa mata, sai an je gefe an zage ka, ballantana waɗannan mutanen. Allah yake gudanar sha'anin su ko ba ƙarƙashin Allah suke ko a ƙarƙashin annabi, ma'ana dokar su ba kan Allah take ko annabi ba, Allah suke duba ba a cikin sha'anin su, kawai ka ba su ne. Burin su shine me zaka ba su. Akwai wani littafi mai kyau da na karanta shi na turanci wanda yake magana akan some of the prophetic manners da characteristics da kuma items of leadership. Ya yi kyau sosai, ya kawo su a gurguje, zan kawo mana saboda yanayin lokaci. Sifofi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kawo na leadership, irin shugabancin da yake yi. Na farko ya kawo abubuwa ne kamar guda kusan 20. A gurguje zan kawo su ba tare da sharhi ba. Na farko ya ce doing things for sake of Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam is always doing things for the sake of Allah. Shine al-ikhlas. Ma'ana duk shugaba idan yana so ya koyi da shugabanci mai kyau, ka yi ƙoƙari duk abin da za ka yi ka sa Allah a ciki. Ko da shaidan yana nuna maka ka yi dan kaza, a ka yaƙi zuciyar ka ce a bari dai mu yi dan Allah din, bari mu kyautata ko yaya. Yana fa da wahala, amma kuma shine mai cin riba. Yau kuma yin abu dan Allah nan shine mai wahala, ina shaida muku wallahi. To manzon Allah yana doing things for the sake of Allah. Akwai sincerity a cikin mulkin annabi, good words ko good morals, ethics and companionship, duk a cikin mulkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai politeness and good manners. Komai nasa is very polite manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma daman shine mafi kowa da good manners, kyakkyawan ɗabi'u da halaye na ƙwarai. Shugaba ya kamata ya zama yana da good manners. Shugaba ya kamata ya zama yana da politeness, love for reformation and reconciliation. Kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake buri kenan, ya za a gyara abu, ya za a yi sulhu. Dole ne shugaba sai ya zama yana da wannan kindness din, yana da wannan saukar da kai din. Malam, akwai abin da akar makallawa ba a iya gyara shi da ƙarfi. Wallahi akwai abin da ba zai gyaru da ƙarfi ba, ko da waye kai. Akwai abin da power din da kake ji kana da ita, wallahi sai ka yi amfani da siyasa. Akwai lokacin da zaka durƙusa wanda bai kamata ka durƙusa masa ba dan a wuce wurin a samu zaman lafiya. Amma duk lokacin da shugaba ya kafe akan wani abu, kullum za ka yi tunanin kai ƙarfi ne da kai, kai fawa ne da kai, ba za ka yi amfani da hanyoyi ba. Ka duba ƙarfe fa, ƙarfin ƙarfe fa, sai an sa shi a wuta ya narke sai a lankwasa shi fa. Ba isa a lankwasa shi a haka ba. In ba ku za a lankwasa shi za a sha wahala, sai an nemi wani abin da za a nemi sulhu da shi, a yi mai dabara, ana lankwaso shi, ana lankwaso shi. To ya mutum zai zo mulkinsa wai a tsaye yake gau, baya iya karkata, baya iya sunkuyawa? Bai zai yiwu ba. Da haka dole mu koyi wannan, mu koyi wannan. Kuma dole ne a rinka samun sulhu da zaman lafiya tsakanin juna. Wataƙila kana da wani abokin gaba, wataƙila wasu sun yi faɗa da kai a jam'iyya, wataƙila wani ƙauye ba sa son ka, wataƙila sun yi maka abubuwa masu tarin yawa. Ku samu reconciliation is good, kuma yakan taimaki shugaba. Reconciliation a shugabanci yana taimakawa shugaba. Ordering with good and forbidding evil, manzon Allah yana yin wannan. Love for purification, sifar annabi ne yana son tsarki a cikin abubuwan shi, ba wai kazanta ba. Good appearance, wannan ba sai an maka sharhi da bayani ba. Strong faith ya ce and dependence on God, wannan kan daman ba magana, aqida kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga ƙarfin imani. To kai ma shugaba ya kamata kuma dependence on God. Menene dependence on God? You depend only on Allah subhanahu wataala. Allah shi kadai zai iya maka. Kowaye ma da yake ji shi wani ne, kai dai abu na farko da wanda ka dogara shi shine Allah. Kindness and compassionate, kindness and compassion, sallallahu alaihi wasallam. Fearing God, being mindful to not trespass his limits. Ka gani, ga kindness, ga fearing God, ga kuma kula da tsayawa da inda Allah ya tsaye da shi, baya tsallaka. Kuma daman dan adam malam kowanne yana da iyaka. Idan manzon Allah kansa sallallahu alaihi wasallama an ce baya trespassing his limit, to ni da kai ya kamata mu yi haka? Ya mutum zai je runguma abin da ya fi karfinsa?
Ya zai je taro abin da ba zai iya yi ba? Ya za ka je ka yi mutane alkawarin abin da ba za ka iya yi ba? Kai ka san ƙasar da kake rayuwa a ciki, kai ka san yadda ake lallabawa, kai ka sani. Ya za ka je ka faɗi abin da ba haka ba ne? Kuma ya za ka nuna cewa kai ka kai abu kaza alhali baka kai ba, dan neman kambama da nuna cewa kai wani ne? Truthfulness, cooperation, duk sifofin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Aggrandizing the limit set by Allah and always seeking the moderate paths, duk sifan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Pleasant, partial expression, honesty, trustworthiness and menene, readability, ga humbleness, ga mercy, ga compassion, ga justice, ga fairness, ga hoping for goodness even for his enemies, sallallahu alaihi wa sallama. Wato shi annabi ka, Allahu akbar, shi shugaba sai shi mana makiyinsa ne, amma yana masa fatan alheri. Wanda wannan wa zai iya wannan, malam? Wallahi malam, sai mun yi da gaske. Baya son ka kuma kana mai fatan alheri, baya son ka. To dole shugaba sai ya rufe ido. Wani yayi fada da kai ya yaƙe ka, aga ka kai mai ziyara. Wani yayi fada da kai a jam'iyya ya yaƙe ka, aga kai abun alheri ka kai masa. Ba abin da ake yakan abokin gaba da shi da mai fada da kai irin kyautatawa. Wallahi ka daure ka yaƙi zuciyarka, a nan ne malam zaka zama shugaba na gaba ɗaya. Da maƙiyanka da masoyanka lokaci ba lokaci wallahi sai sun dawo suna ƙaunarka. Akwai foundation na leadership. Dole ne leadership ya zama yana da wannan very good foundation. Ku sani cewa idan gini bai samu foundation mai kyau ba, to baya kyau. To haka shi ma every leadership without good foundation, it is not successful leadership. Duk shugabancin da bai da good foundation, firm foundation, to ba zai zama successful ba. Na farko, leadership as God trust. Dole ne mutum ya gaskata Allah a cikin al'amuransa. Accountability, beneficence, service to the people. You are leading people to render a service to them. Ba wai kana yin leading mutane ne don ka ne benefiting to them ba, kai mai musu hidima ne. Haka sai na Umar ya faɗa, haka salaf suka faɗa. Ku mutane, mu ne bayinku. La ilaha illallah. Ku mutane, ku da muke shugabanta, ba mu ne shugabannin ba, mu bayinku ne, mu ma'aikatanku ne. Wanda ya zaɓe ka ya ji cewa shi cewa kai ne ma'aikacinsa, kai ne za ka nemo masa hakkinsa, ka nemo mai kwalbatinsa, ka nemo mai wutar lantarkinsa, ka nemo masa makarantarsa da ta 'ya'yansa, da tsaronsa, da lafiyarsa, da albashinsa, da abincinsa. Baka kwana baka bacci saboda mutanen ka baka samu ba. Wannan shine very good foundation for a good leadership. Amma matuƙar shugaba, any leader da baya jin wannan a ransa, ba wai shi yana rendering service to his people ko to his umma ba, to za a samu matsala kuma ba za a samu biyan buƙata ba. Leadership as justice. Dole ne mutum ya zama yana justice. Na yi magana akan wannan goodness da kuma a ainihin wato excellence a cikin practicing duk abin da za ka yi, to the extent za ka ba da shi very excellent. Ba wai good, ba wai pass ba, a'a, excellent za ka bayar da shi. Moral responsibilities, exemplary conduct, duk shugaba dole ya samu wannan. Abu na ƙarshe, akwai abubuwa da ya kamata kowane shugaba ya kula da shi, zai taimake shi ƙwarai akan shugabancinsa. Akwai wisdom and sound judgment. Dole ne shugaba ya zama yana da wisdom da kuma sound judgment. Ba sai na sharhi ba. Learning, abinda suke nufi da learning a wannan shine ilimi. Jama'a, ba a yin shugabanci ba ilimi. Kafin mu yi wannan kujeru namu, wasu sun riga mu, kuma ba abin da ba a yi rubutu a kai ba. Don Allah mu rinka shiga muna bincike. Yanzu malam, mutum yana gidansa yana da wayarsa, zai browsing ya ga abin da yake kai, yaya na gaba da shi suka yi, kuma me ya kamata yi. Malam, shine za ga mutum wallahi in ya zo yana magana zai ɗauki hankalin ka ce wani ka wahayi ake masa, karatu yake yi. To amma da yawan mu yan uwa, abin da suka ɗauka, idan mutum ya riga ya tsallaka ya samu ƙuri'arsa, ya gama komai. Ya kamata ka sifantu da ilimi, ilimi ta ɓangarori da dama. Hatta magana da zaka yi wa mutanen ka, su ji cewa akwai ƙanshin ilimi a ciki, akwai ƙanshin wayewa. Kar mutum ya zo yana magana yana kurakurai. Mutum ya wayi gari ga hakkinsa, saboda bai da ilimi ba zai iya karɓan hakkinsa ba.
Mutum ya wayi gari ga damarsa, saboda bai da ilimi, bai da wayo da dabarar da zai je isar da bukatarsa ya karɓo al'ummarsa. To dan me yasa mutanenka suka zaɓe ka? Ba zai ka kwanta kana bacci ba fa. Wallahi yaudarar kai ne. Ba wani wanda yake kwanciya yake bacci wallahi sai mutum ba sana'arka. Ya za ka yi wasa da sana'arka? Ba wasu riga ka yi ba, ba akwai abin da aka rubuta ya kamata a yi ba, ba akwai hikimomi da dabaru da ake yi ba, sai ka je ka karanta. Da haka babu leadership ba learning. Akwai clemency. Allah ya faɗa, surely Abraham was clement, compassionate, penitent again, generosity, kindness, righteousness, patience, gratitude, leniency, and avoidance of harshness. Duk shugaba ya kamata ya avoiding waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Daman maganan faɗa kam, wanda yake shugabantar mutane ai dole ya zama mai haƙuri ai. Idan bai yi haƙuri ba to ya zaka yi da mutane? Annabi sallallahu alaihi wa sallam malam, kafin Allah ya turo shi ya zama shugaba ya zama jagora, sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa shi yana kiwon dabbobi. Kaga dai karewar haƙuri dai, mutumin da yake waci raƙumi yake waci dabba ya haƙura da ita, to sai aka ba shi kiwon mutane. Shi da ya haƙuri da dabbobi ba zai yi haƙuri da mutane ba? Shi yasa wani yana zaune akan kujerarsa, yana zaune a cikin gatansa, wallahi wani ya zo ya same shi malam ya shaƙe masa wuya, ya ce ka bani dukiyar Allah ba dukiyar abu kazanka ba. A gaban sahabbai ya zagi annabi. Kaga malam ba a gaban ka kai ba kai kadai aka fara cewa ka ci kuɗin mutane, ka riƙe hakkin mutane ba, annabi ma an gaya masa. Shi kam a gaban sahabbai aka ce masa ka bani daga dukiyar Allah ba dukiyar abu kazanka ba. Ya shaƙe annabi. A riwaya aka ce sai da mayafin ya shaƙe masa wuya, sai da wuyan ya yi jajawur. Ya ce to sake ni. Ya sake shi, ya shiga gida ya ta dudduba ya nemo wani dinari ko dirhami ne na sadaka da ya saura bai bayar ba, ƙwaya ɗaya ne. Sai ya karɓo daga hannun matarsa sai ya zo ya bashi, ya ce ga abin da Allah ya baka. Sai ya juya zai tafi. Sai annabi ya ce da shi to ai sai kuma an rama shaƙe ni da kai sai na rama. Sai ya ce ai to ai mu an gaya mana a ƙauye, kai in an maka mummunan abu baka rama da mummuna. Ya ce tashi ka tafi. Ya ƙyale shi. Wani ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wa sallama, kun ga avoidance of harshness kenan. Ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da ya zo kawai sai cire wandonsa zai fitsari a cikin masallaci. Sahabbai suka kai mai farmaki za su buge shi. A masallacin Annabi za ka yi fitsari? Inda najasa mai fitsari mai ruwa take, in ka zuba mata ruwa mai kai mai tsarki ka kashe abin. Kaga dalilin rashin hankalin da mutumin ƙauyen yayi ba mun samu hukuncin shari'a ba. Shine yanzu da an yi fitsari a nan ba sai ka kwashe fitsarin ba, da ka ɗebo ruwa wanda ya fi shi yawa ka zuba a kai ya tafi. To a nan aka fara yi, annabi ya ce ku zuba, kaga an samu hukuncin shari'a. Bai ce ya je ya ɗebo da kansa ya zuba ba, bai ce su da za su kai mai farmakin ya ce ku je ku ɗebo ku zuba. Sai kira shi ya ce kai, هذه المساجد إنما بنيت لذكر الله والصلاة وذكر الله. Wannan masallatai an gina su ne don yin sallah da zikirin Ubangiji. Idan kana jin fitsari to ba a nan za ka yi ba, ka fita waje ka je ka yi fitsari. Bawan Allah ne ya ce na gode, Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Ya Allah ka ji kaina ni da Muhammadu kadai a duniya, kar ka hada da kowa bayan ni da shi. Manzo Allah ya ce a ya ka ya ka ya ka, ya ce dayyakta wasi'an, ka kuntace abin da yake da faɗi. Abu ne mai faɗi amma ka kuntace shi. Ai rahamar Allah faɗi ne, ya zaka ce ni da kai kadai zai ji kanmu? Ya daɗe masa gyara. To duk shugaba ya kamata ya sifantu da wannan sifa, dole sai kai haƙuri wata ran. Idan kana gadaran wai ka je garin ku an jefe ka, to annabi ma an jefe shi ai. Ba wani abu ne bako ba. Ina jin duk shugabancin ka ba kai annabi ba ai. Makiya ne suka jefe shi, kai ma makiya ne suka jefe ka, to wani aibu ne? Ba masoya ba ne. Kuma zai iya yiwa a maka dukkan sharri, a maka gaba, a maka kiyayya, a kulla maka sharri akan iyalinka, a kulla ma sharri akan ka. Shirya kawai duk wanda ya shiga wannan harka in fa bai karanta ta ba, in bai shirya ba, ba inda zai je. To shine zaka ga wani malam ya fito kafafen yada labarai yana yin ta abubuwan da wanda duk suka san shugabanci sai su mai dariya. Mutane ba a musu haka, dole sai ka kau da kai, ka ji ba ka ji ba, ka gani ba ka gani ba. Kai ka sani Allah ya kawo ka, Kuma shi ne ya taimake, kuma shi zai baka agaji, kuma ka zo ne don ka taimaki wannan al'umma. Wallahi tallahi malam, mun sani ba ku bacci, kuma wallahi mun sani kuna wahala, kuma mun sani wallahi ba ku samun biyan buƙatar ku. A ita kanta ƙasar ta samu biyan buƙatar ta, jihar ta samu biyan buƙatar ta, ita kanta kaza. Akwai wani almajiri na da ya samu sanata ne ko mene ya samu, ya zo yake gaya mu, nace ina tsokanarsa, nace ya baka raba kuɗi? Ya ce ka malam, ya ce wallahi wallahi malam, duk ranar da na je ƙauyen mu malam, alal aƙalli sai na komun rowa da ƙin abin da ɗina, sai na raba mutane kuɗi kaza kaza. Ya ce malam, duk abin da zan samu a duniya na riga na sani ba zan iya wadatar da mutane na ba malam. Ya ce buƙata kuwa kamar ni ne rabbul izzati, kowa sai ya kawo mun buƙata. Na ce haka mutane suke tsammani suke za ka yi musu abin da baka isa ba ma a wajen su ka isa. Da haka ku daina faɗa da mutanen ku, in suka ce ku taimaka musu, ku ce ku yi haƙuri, in Allah ya kawo za a muku. Wani ba zai taɓa yadda baka da shi ba, amma kai ka san baka da shi, kai ma akwai abin da kake da buƙata baka iya yi ba. Ƴaƴanka da ƴan uwanka da danginka kawai aka baka da su, wallahi baka isa ka biya musu buƙata ba, ballantana shiyarka, ballantana ƙauyenka, ballantana ballantana ballantana. Ina muku fatan alkhairi, kuma ina muku addu'a, kuma wannan tsari da kuka zo da shi na musamman, muna muku fatan Allah ya taimake ku ci gaba da shi, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da yan abubuwan da muke faɗa, kuma Allah ya sa aljanna makoman mu. Muna addu'a ta musamman a wannan jiha mai albarka, jihar Katsina. Allah ya ba da lafiya zaman lafiya. Allah ya ba da lafiya zaman lafiya. Allah ya sani kuna ƙoƙari, ƙoƙarin ku kuma yana bayyana, mutane suna bayani kuma suna ji. Duk abin da ake na alkhairi baya ɓoya, amma ku ci gaba da yi, kar ku gajiya. Kuma lalle jihar Katsina tana buƙatar jajirtattun mutane irin ku wanda za ku tsaya tsayin daka ku ba da iya gudunmuwar ku, ku taimaki wannan jiha, ku agaza wannan jiha, ku yi haƙuri da al'umma ku, kuma ku yi addu'a ta musamman da lafiya da zaman lafiya. Kar ku manta da roƙon Allah, kar ku manta da ainihin wato neman samun nutsuwa a cikin jihohinku da gidajenku. Akwai iyayenku da ba sa kwana a ƙauyukansu, akwai ƴan uwanku da ba sa kwana a garurukansu, akwai ku da yawa daga cikinku da ba ku isa ku je ƙauyukanku ba. Duka wannan abu ne sananne, sai ku yi addu'a, ku roƙi Allah, Allah ya kawo kwanciyar hankali, kuma Allah ya jagora. Mai girma gwamna shi ma Allah ya taimake shi, muna ta ganin irin ƙoƙarin da ake ta yi da bayanai da ake ta yi wa duniya. Allah ya riko da hannunsa, Allah ya taimaka masa, kuma Allah ya ba ku ikon taimaka masa da agaza masa. Bari mu dakata, mun yi awa 1 insha Allah da minti 3. Bari in tsaya a nan saboda yanayi na lokaci. Allah ya sa albarka, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai tambaya Honorable Malam Abdul Ismail Dutse. Tambaya ta ta farko malam, kamar yadda kai magana cewa mun san cewa Allah subhanahu wata'ala shi ya kawo mu a wannan matsayin, amma an zaɓo mu, kuma lokacin da aka zo zaɓen nan akwai hamayya mai zafi, kuma bayan mun zo Allah ya sa ni dai akwai mutanen da har yanzu ban haƙura ba. To ai abin da ke da ai tambaya ce. Haƙƙin to na tambaye ku tun tsawon shekara guda da wani abu. A ba sai yau wannan na tambayi malam. Allah shiga ta malam, akwai mutanen da har yanzu ban cire a raina ba. In za mu haɗu da su ko mun gaisa haka ta ƙure tsakanina haka Allah ko ta ciki na ciki na kasa haƙuri. Shin ni ƙaramin hukuma ta nike wakilta, kuma mutanen nan su ma 'yan ƙaramin hukuma ne, amma ba su zaɓen ba, sun yaƙe ni. Shin suna da haƙƙin ni dole ne in kyautata musu? Allah shiga ta malam, sai Sai honorable speaker sai ya aike ni ministry ko kuma ne na je oversight ni a kwamiti na.
Ina jin ka.
To da na je wannan oversight din, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Abu Huraira ya je an so zakka, to aka ce ga nashi ga na Allah. Shin da ya zo inda bai gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, Cewa an ba da zakai kuma nashi sai ya haidin nashi ya ɓoye. Kamar yadda idan sifika ya aike ni aka ce ko ga nashi ga nau, in na zo ni ba zan gaya mai ba, ni an bani, sai dai in kawo mai nashi. Shin wannan abun ya yake? Biyu, ina da yara mata, sai Allah subhanahu wata'ala ya hiddo musu miji. Wata lokacin da ta samu miji zai iya sai mata gado ɗaya, wata lokacin da ta samu miji zai iya sai mata gado biyu. To ni kuma ina son in yi adalci tsakanin 'ya'ya na. To ya wannan abin yake? Kaga wannan wadda na sayar ma ɗaya, ta ga kuma gabanta na sayar ma wata biyu, amma a lokacin ba ni iya sayan mata biyu, na sai mata ɗaya. Wannan kuma da ta zo ina iya sayan mata guda biyu.
Na fahimta. Abu na farko shine magana akan abin da ya shafi adawa. Daman na faɗa, ina sanar da irin wannan abubuwa na kawo muku saboda hakki na shari'a. Babu wani shugaban da za mu yi koyi da shi ranka daidai irin annabi. Ka ji na gaya ma a cikin karatun nan, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda shugabancinsa ba irin naka ba ne, amma ka duba yadda Allah ya jarrabe shi da makiya, wasu ba sa son sa, har ya koma ga Allah ba sa son sa. To shi shugaba malam, daga cikin nasarar da Allah ya yi maka shine abin da kake neman ai ka same shi. Adawar da ɗan adawa yake bai hana Allah ya baka ba. To sai Allah ya san da makiyanka ya danne su ya baka. Yanzu daidai ne ka zo yanka saniya ka ce wai ba za ta yi motsi ba? Ba zai yi ba. Da haka sifan shugaba na ƙwarai shine lokacin da bukatarsa ta biya, to zai zo ne ya manta komai ya yi aiki da shi ake cin nasara. Duk shugaban da ya riƙe adawa, wannan adawa tana backfiring ne, dawowa take maka, saboda kai ma ka yi wa Allah butulci. Kuma ka sani wannan kujerar da Allah ya baka fa, da wanda yake maƙiyinka, da wanda yake masoyinka, da wanda ya da'a, da wanda ya adawa, da wanda ya biyayya, da wanda ya ƙiyayya, dukkan su ga baki ɗaya akwai hakkin Allah a kanka, hakkin su a kanka. Babu wani bambanci wajen yi musu titi, wajen yi musu aiki, wajen wakiltansu. Tun da ka yarda sunnar shugabancin ba za ta taɓa yiwuwa ba ka haɗu da maƙiya ba, to babu dalilin da kai kuma in su sun yi rashin hankali kai ma za ka zo ka yi rashin hankali. Amma akwai wani abu guda, shari'a ba za ta taɓa iya cire maka zafin da ke cikin zuciyarka ba. Zafin zuciya dole ka ji shi, amma a mu'amala ne ba a so ka canja. Ma'ana abin da nake so gane, dole in ka haɗu da su za ka ji ka tuno, ka ji ranka ya ɓaci, ka ji sun maka ba daidai ba, amma yayin da hakkinsu ya zo ɗauki ka ba su, yayin da biyan buƙata ta zo yi musu kaza. Wannan shine sifan shugaba na ƙwarai. Akwai bayanai masu tarin yawa da misalai da yawa kan wannan, amma babu lokaci. Don haka idan ana so a ci nasara a cikin wannan tafiya da ake a daɗe ana cin moriyar abin, to dole sai an kau da kai. Wannan abin annabi yake fiyarin, yake jin tsoro, da haka ya hana shi ya je ya karɓi wannan. Sannan kuma ya ce ai muna biyan ka, yaya mun ɗauke ka aiki za mu biya ka, sannan kuma za ka je ka karɓo kaza. Shin wannan wanda ya baka, da ba don ba ni sunan shi, da ba don mun tura ka ba, za su baka ko ba za su baka ba? To shi wannan abun ba tukuici ba ne, dan ku akwai tukuici. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya halatta yin tukuici, wani ya kai wani abu a hada masa a bashi, a ce ga wannan kyautata, wannan babu laifi. Idan abin da suka baka tukuici sunansa, to ya halatta ka ci. In ka gaya ma speaker ka kyauta, dan zai ji daɗi, ya ga kuma an girmama shi, saboda dan shi aka baka an girmama shi ne. In kuma ka ɓoye baka faɗa ba saboda tunanin wani abu, to baka kyauta ba. Amma tunda tukuici ne ka ci halal. In tukuici ne, ba sai na faɗa da bayani ba, kun fi ni sanin bayanin da na yi yanda yake. Abu na uku na ƙarshe shine akan abin da ya shafi adalci tsakanin yaya. Wato kullum akar makalla Allah yana yi wa mutum hukunci ne da abin da ya yi shi intentionally. Yanzu misalin zai iya yiwa a yanzu da kake da yanzu kake rayuwa, Yarka za ka yi aurenta, za ka iya mata gado ne na miliyan 2. Duk 'ya'yanka, manyan 'ya'yanka, gadon miliyan 2 kai. To sai nan gaba kuma Allah tabaraka ta'ala sai ya buɗa maka, kaga za ka iya musu na miliyan 10 10, za ka kyautata musu sama da wannan. Idan ka lura, in an zo lissafin keke da keke, waɗancan manyan a lokacin da iya ƙarfin ka kai musu miliyan 2 ne, yanzu waɗannan kuma miliyan 10 10 kai. To Allah baya kama mutum akan abin da ya shi iya daidai gwargwadon abin da zai iya yi. Ka fahimta? Abin da zaka iya yi ne kai a wannan lokaci. Wataƙila shi rabansa ya zo masa lokacin kana talaka, shi ta kuma wannan rabanta ya zo mata lokacin kana kaza. Haka rabon yake a rayuwa. Yanzu kamar misalin malam, 'ya'yanka ne, kana da 'ya'ya biyar, shida. Wannan yana da basira, ka tura shi yana karatun likitanci, ana kashe kuɗi wajen miliyan kaza ake biya. Wancan kuma basirarsa bata kai wannan ba, sai ka ce zaɓi abin da yake so. Da kansa sai ya zaɓi wani karatun da kuɗinsa bai kai na wancan yaron ba. Wancan yana buƙatar ka biya mai kuɗin jirgi miliyan 2 zuwa da dawa, yana buƙatar school fees ɗinsa miliyan 15. Wannan kuma gaba ɗaya karatunsa, digiri ɗinsa gaba ɗaya bai zai ci miliyan 5 ba. Wancan ku a shekara ɗaya sai ka kashe mai miliyan 20. To kaga babu adalci a ciki, wancan ɗanka, wannan ɗanka. To amma babu adalci a faɗa a haka, amma daidai ne. Saboda me? Ai iya abin da kwakwalwarsa za ta ɗauka, iya karatunsa ne ya jawo. Ba wai ba ka son ɗayan ba ne ka kashe masa miliyan 5, wancan kuma kashe masa miliyan 15. Da haka ku auna wa kisa ala zalika, duk abin da mutum ya yi shi ba wai da wata manufa ba, a'a, yanayi ne ya yi warantin, to wannan babu komai. Kamar misalin matanka guda biyar, biyar, guda huɗu. To shi kenan, Allah ba su haƙuri. Wata malam, wata tana da ƙiba, wata wata tana da ƙiba, yadi idan ka zo mata ɗinki za ta ci yadi 6 ne. Waccar kuwa da ƙyar ta tsallaka yadi 3. To kaga anan a shari'a dole ne wacce ka sai mata 6, wannan ka sai mata me? Ka sai mata 3, ka sai mata 4 misali, wacce 6 wannan 4. Kaga idan ka lura bai daidai ba. To wannan rashin adalcin Allah baya kama mutum da shi, saboda ai yanayi ne. Yanzu waccar, yanzu akwai kes ɗin da aka kamo, wata mata ce ita gaba ɗaya a rayuwarta ita kawai da biskit da madara take rayuwa. Biskit da madara kullum abin da take ci kenan, ita biskit ta ci madara, ka ta sha madara ta ci biskit, da shi take rayuwa abinta. In ba ta same shi ba tana cikin tashi hankali. To idan an zo mata cefananta sai ta ce maimakon nama da kifi da za a saya wa ƙawayenta da wani kifin gwangwani da wani waye-waye, ita ba ta da buƙata. A maimakon wannan kuɗin a juya mata a sai mata biskit ɗinta na madara kawai, da shi za ta rayu. Sai dai shi abincin da mijinta kawai zai ci sai a yi mata wannan cefanen shi ne. Yanzu kaga ɗabi'ar ta ce haka mai gidan ya gina ta, haka take rayuwa. Wataƙila ubanta haka ya gina ta ta taso. Tun da ka auro ta a haka, to sai kai treating ɗinta a haka. Ka fahimta? Wannan ba wai rashin adalci ba ne, daidai ne. Ina fata ana fahimta. So a yadda kai mata kaza, wannan ma kai mata kaza, tunda ba da wata niyya kai ba, babu wani laifi akai, condition ne warancin. Allah gane da mu. Na'am.
Malam Abdullah Haruna Rinka, ni ɗan tambaya ta guda ɗaya ce kuma ba mai tsawo ba ce. Alaga ta malam, menene hukuncin wanda kama ana mitin haka sai a ba wasu dama, wani dama ya magana sai su ta mai katsalandan ko kuma wani abu makamancin haka, wanda ba su aka ba dama ba kuma sun yi tsayawa wanda aka ba dama ya faɗi abin da aka ba shi dama ya faɗi? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Wannan gaskiya ne, yana daga cikin ladabi na zamantakewa da kuma tsari na hakkin ɗan adam. Shi ɗan adam koya yake, ko wanda ka girma ne ko ɗanka ne, to yana da wani hakki a kanka idan yana magana ka saurare shi. Wannan haka yake a rubuce, kuma malamai sun rubuta a cikin littattafai. Yana daga cikin cin zarafi da hakkin ɗan adam da zai iya neman wannan hakkin ko a duniya ko a wajen Allah, Lokacin da yake ƙoƙarin yayi wani bayani kuma damarsa ce, ka hana shi wannan jawabi. Da haka malamai shi yasa suke faɗa kullum, ko a tarurruka ko a wazuka ko a ina, yana iya faruwa ɗabi'ar ɗan adam ne, idan ya ga wani abu yana ganin kamar ma bai kamata a yi ba sai ya magana. To amma ka'ida shi ɗan adam dole ne a ƙyale shi ya faɗi abin da yake so, matuƙar ba hakkin wani ya shiga ba, matuƙar kuma ba ya keta doka ba ne a cikin maganarsa. Don haka wanda yake magana shine kan daidai, wanda kuma ya masa katsalandan shine ya kuskure, wanda ya kamata a bar mutum a bashi dama ya yi abin da ya kamata ya yi in dai ba saba shari'a ba, wallahu alam.
Kuma mu nan 'yan majalisu muna da haƙƙi akan wannan rashin tsaro da ake samu. Ya kamata a ƙasai a wasu ayyuka a ɗauki sojoji su yawa kamar yadda 'yan ta'addan nan suka yawa. Kuma ni a majalisar dokoki ta jihar Katsina, a karamakallahu, na san ko wannan Sea-Watch ɗin da mai girma gwamna ya ƙirƙiro shi zai ƙirƙiro, amma ya kawo gaban majalisar dokokin jihar Katsina da hannun mu ciki, kuma tsaron nan na inganta. Allah shiga ta malam, kuma yanzu ma haka ya shiryo wani zai ƙara kawo mu ƙara rattaba mashi hannu. To malam, mu duka 'yan majalisa 34 muke sa wannan hannu. To malam, da mu akwai yankunan da ke da rashin tsaro, da mu kuma yankunan mu da ke da tsaro. Mu yankunan mu alhamdulillah, kamar ka ta karamar hukumar Kaita ba ka samun wani abu na rashin tsaro, amma in aka zo majalisa muna sa hannuwa baki ɗaya. Akaramakallahu, to mu me hukuncin mu game da tsaron da ake ciki a jihar Katsina shine muke tambaya.
Kullum abin da ake dubawa shine shi musulmi, ranka daɗe, abin da ya shafi wani ɗan uwanka ko a nesa da kai yake, to ya shafe ka. Aka ce musulmi kal jasadil wahid, kamar gangan jiki ne guda ɗaya. Wajibinku ne ku taimaki 'yan uwanku wanda suke cikin tashin hankali da damuwa, ya za su iya inganta rayuwarsu, a inganta musu rayuwa. Ƙin sa hannunku da ƙin goyon bayanku kamar kuna goyon bayan a ci gaba da barna da ake a wasu wurare wanda ku kuna ga bai shafe ku ba. Sannan abu na biyu, abu ne da ya shafi jiha gaba ɗaya. Yanzu ni ka gani ni bako ne, ni ban san wani abu, amma mu in mun zo bayani ko a wajen karatu ko addu'a cewa muke jama'a a sa jihar Katsina da addu'a, don jihar Katsina ba zaman lafiya. Ba zan ɓoye muku ba, ko wa'azi aka gayyace mu a Katsina sai mun sa an yi bincike ya ba matsala. Gaskiya ne, ba wai duk jihohin nan da wannan abu yake faruwa. To kaga wanda yake gefe shi kawai an ce mai Katsina, kawai Katsina ne. Da haka abu ne da ya shafe ku gaba ɗaya, ku shiga bargo guda ɗaya, ku rufa kanku asiri kurin ku taimaka. Kuma irin waɗannan shawarwari na daɗa inganta tsaro, wallahi shi ya kamata ku tsaya ku mai da hankali, duniya ta ji ku kuna yaƙi wajen tabbatar da wannan. Saboda abin da ya sa babu daɗi bayanan da ake, abin da ake ji ba su da daɗi wallahi, yalla bai. Akwai ciwo ƙwarai da gaske, akwai wanda hawan jini ke kashe su saboda baƙin cikin wannan abin da ɓacin ransa. Kuma alkhairai da yawa suna kuɓucewa jihar ta harkar kasuwancin, ta harkar mu'amala, hatta harkar da'awa ɗin da komai da ka sani. Wannan rashin tsaron ba abin da baya kashewa. Kuma jihar Katsina kowa ya sani kuna da future mai kyau akan ƙarfin kasuwanci da ƙarfin noma da ilimi. To amma idan ka laru da ka duba statistic ɗin abin da iya shekaru nan da aka samu matsalar tsaron nan fa, abin fa baya yake yi, ba gaba yake ba. To amma ana ƙoƙari gaskiya, ku da akwai sauƙi sosai idan an yi comparing to wasu wurare da sauransu. Fatan mu Allah ya riko da hannunku, kuma Allah dai ya taimake ku. Kuma mun ji daɗi da kuka ji cewa lalle akwai hakkin ku a kai, lalle akwai hakki a kai, lalle akwai tambaya a kanku, lalle sai kun yi iya ƙoƙarin ku kun ba da gudunmawa, ku yi iya ƙarfin ku. Mun san akwai abin da ya fi ƙarfin ku, amma ai sakaci, ai ta wasu abubuwa waɗanda ba su kai wannan muhimmanci ba ana ta nunawa a duniya a lokacin da jihar take ci da wuta, to wannan shi kuma ba daɗi gaskiya. Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam ya gaya mana, ya tunasar da mu. Wato shi sabo ko laifi, daga sadda ka san laifi ne, to kuma ka ƙara yin shi, malam, hukuncin shi ya fi na kafin ka san laifi ne ko? To yana da kyau in ka fahimci, idan mutum ya fahimci cewa laifi yake yi, Aka gaya mashi laifi yake, ya kamata ya ɗau matakin gyara wannan laifin ya bari. Kuma shi barin laifi in suna da yawa, laifin da kake yi ko ɗaya ka rage ci gaba ne. Suna fatan Ubangiji Allah ba mu ikon gyara kurakuranmu da kauce ma'aikata.
Masu girma abokan aiki na 'yan majalisar dokoki na jihar Katsina, mai girma ɗaya daga cikin manyan malamanmu wanda ya gabatar da lacca mai matuƙar muhimmanci a wannan wuri yanzu, Sheikh Malam Abdullahi Gadon Kaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam.
Lallai dole mu nuna jin daɗinmu da farin ciki kuma mu nuna godiya bisa ga lokaci da ka ɗauka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, awa ɗaya, amma ka yi mana lacca aƙalla wadda a shekara guda za a iya zauna a ce ana tsara ta iri-iri. Kuma wannan laccar da ka yi, malam, lacca ce ka yi wadda kowa ta shafe shi, kuma ta shiga cikin zukatan kowa, kuma ta yi daidai da irin abin da dama shugabanci ke so. Saboda haka a madadin abokan aiki na mun ji daɗi kuma muna miƙa godiyanmu. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Shi ma malam muna mishi addu'a Allah ya ƙara kare shi, kuma Allah Ubangiji ya bashi nasara wurin yaɗa irin waɗannan karatuka a kowane gari a yi a gama lafiya. Sannan kuma muna so mu tabbatarwa da malam cewar insha Allahu za mu sake, kuma za mu sake gayyata ka, domin mu shugabanni ne wanda irin wannan lacca ita muka fi so ma mu riƙa samu, domin wa'azuzzuka ne inda muke da kurakurai kaga mun samu ilimi sai mu gyara, inda kuma aka ba da shawara kaga sai mu yi amfani da wannan shawarar don mu ga mun samu ci gaba. Yawancin mu duka matasa, kuma kowanne ɗan gwagwarmaya ɗan kishi ne, kuma irin wannan abin da aka yi shine zai taimake mu a dukkan abubuwan da muka sa gaba. Muna roƙon wannan laccar, malam, in ya samu lokaci a ba mu ita a takarda, ya zama an yi mana ita kamar wani tsari ne wanda za mu riƙa duba ta lokaci zuwa lokaci don ta amfani duka abokan aikinmu 'yan majalisar dokokin jihar Katsina. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna addu'a kuma Allah ya maida ka gida lafiya. Sannan muna godiya ga dukkan abokan aikinmu 'yan majalisar dokoki da suka halarci wannan seminar da muka yi, ko in ce workshop a wannan wuri, da daraktoci da clerk na majalisa da abokan aikin shi daraktoci, dukansu muna mika godiya. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sa abin da muka zo muka yi a nan, Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin daidai, kuma Allah ya ba mu nasara wurin amfani da abubuwan da muka sami ilimi a kansu. Muna kuma addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya, ya kawo mana zaman lafiya a jihar Katsina da sauran garuruwan duk da ake samu wannan tashe-tashen hankula. Muna addu'a Allah ya ƙara haɗa kawunanmu, ya ƙara sa mana adalci, ya kuma ƙara sa mana tsoron Allah cikin zukatanmu wurin yin adalci akan shugabanci da Allah ya ɗora mana, kuma ya ba mu ikon sauke nauyi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Visionary leader, exemplary, because you have exhibited sense of respect to all your members. So muna godiya ƙwarai da gaske da dama da ake ba mu from time to time muke coordinating wannan workshop ɗin. So muna godiya, Allah ya zaunar da jihar Katsina lafiya da ƙasa Najeriya baki ɗaya.
Amin.
Allah kuma ya sake haɗa kan majalisar jihar Katsina da gwamnatin jihar Katsina gaba ɗaya. Allah ya ba ku zaman lafiya kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. So da ƙarshe malam zai yi presenting certificates na honorable commissioner, speaker da deputy leader da deputy speaker da sauran principal officers. So with your permission, sir.
Da sauran members.
To da sauran members duka malam ne zai bayar.
Kowa da kowa malam zai bashi.
To shi kenan. Eh, to malam ma speaker ya ce ya roƙi aka ba kowa.
To lovers.
Eh.